Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kaddarar rayuwa kashi na 9. A wancan shekarun mutanen gaba suke da asibiti, don a dalilin gabar tasu ta janyo asarar rayuka da dama, haka ta janyo wasu zamuwa kurame ko makafi. Dalilin cutar kyanda da kuma nakasassu dalilin cutar shan inna. Su sun yi amanna akan lalle waɗannan cututtukan aljanu ne, musamman shan inna. Amma yanzu alhamdulillah kowa ya gane illar hakan, tun daga suna ta tururuwa zuwa neman sani akan duk abin da ya shige musu duhu. Likita zuwa yi ‘yan daudu. Gida da kai likita yayi tare da kallon Aminu. Effeminate kenan, maza masu kwaikwayon ɗabi'un mata, iya yi gwalangwaso a fuskarsu da sauran abubuwa irin na mata. Wataƙila za ta yi wa jikinsu na samar da sinadaran mata, wato high level na progesterone da estrogen. Amma wataƙila wasu kuma haka nan kawai suke mayar da kansu haka. Ba za ka gane hakikanin inda matsalar take ba har sai an yi bincike. Amma fa su ba su da wani extra organ na mata, ma'ana ba su da wata gaba ta mace, sai magana akan fatar ku. Zabiya, oculocutaneous albinism, area inherited genetic disorder, wato larura ce da ake gadanta daga wajen iyaye ko kakanni. Sannan zabi larura ce da ta shafi fata sakamakon ƙarancin melanin, wanda ake samun su a melanocytes da ke cikin epidermis layer. A bayani gwari-gwari, fatar mu tana da matuƙar nauyi da ya kai kusan kashi 16 na dukkan nauyin jikin ɗan adam. Ita fatar jikin mutum tana ɗauke da layers, za mu iya kiransu da shimfiɗu guda uku. Su ne kamar haka. Epidermis layer shine a farkon fata, yana bawa jiki kariya daga cutarwa. Zahiri kuma yana taimakawa wajen magance bushewar fata, kuma yana samar da sababbin ƙwayoyin halittar fata da ke fitar da melanin, wanda ke samar da launin fata. Sannan tana ajiye proteins wanda ke fitar da keratin, kamar gashi da farce ko akaifa. Dermis wanda yake shimfiɗa a tsakiyar fata, yana ɗauke da elastic fiber da collagen, yana kuma taimakawa wajen sensation. Sannan yana samar da gumi saboda yana daidaita temperature, wato zafin jikin fatar. Kuma yana fitar da mai, yana taimakawa wajen ƙara tsayin gashi saboda yana ɗauke da hair follicle. Sai na ƙarshe da yake a can ƙasan fata shine hypodermic, wanda yake da hanyoyi da jijiyoyin jini. Suna ratsa ta zuwa dermis, ma'ana suna haɗuwa da dermis domin rufe tsoka da ƙasusuwa, domin ba su kariya daga cutarwa daga wajen fata. Sannan wuri ne da ake ajiye kitse. Ƙarancin melanin ko rashin sa kwata-kwata ɗin wanda yake a epidermic, shimfiɗa ta farko da ke kan fata, ke janyo a samar da yara zabiya. Sannan ire-iren zabiya ya kasu kashi 7. Bincike ne kaɗai zai tabbatar da a wanne kake. Aminu ya fashe da kuka ya ce, menene maganin cutar? A jiya zuciya likita yana kallon su cikin kulawa. Har yanzu babu wani magani akan larurar, sai dai sababbin bayanai da ke fitowa lokaci bayan lokaci akan yadda masu larurar za su kula da fatarsu zuwa idanuwansu. Da sauri Aminu ya ce, amma me ya saka ba kwa yi wa mutane irin wannan bayanin akan zabiya? Ka san kowane irin kallo suke yi wa larurar? Muna yi Aminu, iyakar daidai bakin ƙoƙarinmu. Sannan ku kwantar da hankalinku, idan akan halittar ku ne, zan yi muku albishir da zan taimaka muku wurin dawo da halittar ku daidai. Kukan Amina suka ji, cikin kukan ta ce, haka ne likita, amma ba mu da kuɗi don duk abin da aka ce na likitoci ne tabbas akwai kuɗi. Kwantar da hankalinki Amina, bana buƙatar ko fice ku, amincewa ku kawai nake so. Cikin zumuɗi suka yadda tare da yi masa godiya da tarin addu'o'i. Murmushi yayi, kada ku damu, burin mu farantawa wanda aka fakanta masa. Ina iyayenku suke? Ba su rage komai ba na rayuwarsa suka kwashe suka faɗa masa. Sosai nuna tausaya musu, tare da lallashinsa akan komai ya zo ƙarshe da izinin Allah. Ya tashi a gaje zai fita, har ya kai bakin ƙofa. Likita, ka manta ba kai mana bayanin cindo ba. Bai wayo waye? Oh, wai polydactyl? Sorry, na sha'afa ne. Extra digit of polydactyl, wato cindo. Causes ɗinsa is unclear. It may be genetic. Wato har yanzu ba a samu wani dalili da ke saka a haifi masu cindo ba. Za ta iya kasancewa gado ne, sannan ba wata matsala ba ce. Ana ƙaramin fiɗa ne a cire sa idan mutum baya so. Kun san abin burgewa akan cindo kuwa? Suka girgiza masa kai. Wani bincike da aka yi kwanan nan ya tabbatar da cewa masu shi sun fi masu yatsu biyar kazar-kazar da kaifin basira. Sannan duk wani abu da mai yatsu biyar zai iya yin sa da hannu biyu, mai cindo zai iya yin sa da hannu ɗaya. Masu bincike sun ce ba ƙaramin baiwa bace mutum ya tsinci kansa da yatsu sama da biyar. Kun ga kenan wannan babban abin alfahari ne ko? Ya faɗa yana jifansa da murmushi. Sauki a jiya zuciya suka yi suna jinjina zancen. Zan tafi na cigaba da ayyukana, sai na dawo an jima. Ya fice. Amina, kin ga ikon Allah ko? Wai ashe ma tun asali ajiya zuciya ta yi. Idan har na samu kariya, to tabbas zan bi likita ƙasar waje. Kafin na mutu daina ganna a matsayin cikakkiyar mace.
Ba zai iya tantance yanayin da yake ciki ba, yanayi ne mai wahalar fasara a wurinsa. Domin yau ne tabbatar da samun wani babban abu wanda zai cike wani gurbi na cikar daɗaɗɗen burinsa. Bai taɓa tsammanin a yanzu yanzu zai iya samun abin da ya wuce tunaninsa ba. Wani da daɗin numfashi ya farzar, yana jin kansa tamkar ya gama samun abin. Jinsa yake wasai cikin yanayin da bai zaci zai kasance ba. Wai sai janyo daga aljihu haɗe da zama akan kujerar ofis ɗinsa. Ya latsa lambar da yake son kira. Bata jima tana neman agaji ba aka ɗauka cikin zaƙuwa ya ce, "Dr. Ali, albishirinka." Kasa jiwa amsa sai ya ci gaba. Dare ɗaya Allah kan yi bature Ali. A yau na haɗu da halittun da zan tura wa Dr. Angela. Da sauri girgiza kai. Ina wuce nan dakta. Wasu yara ne mata maza waɗanda ba su da kowa, hasali ma talakawa ne tubus. Kai barka ji. Kashe kanta yarinyar ta soyi na cece ta. Daga nan na gano ba su da wata kima da daraja a idan mutane. Ka san halin mutanen namu. Da zarar sun gama ko namiji da na kasu irin waɗannan sai tsangwama. Ina da tabbacin ko sun tafi can babu mai damuwa da sanin suna rayu ko akasin haka. Kaga a wuri na aika ne tsinke a gindin ka ba. Dariya ya kuma yi. Mai ɗaukar duk sai da sanar da ita na kasan su, ta ce hakan ba wata matsala ba ne. Tunda bil adama ne. Gobe ka zo kawai ka gansu. Ina mai tabbatar maka ciniki ya fada. Dan ta ce za ta bani kuɗaɗe na. Burina ya kusa cika Ali. Ɗage kai sama yayi haɗe da kallon silin kamar mai ƙirga adadin tsayin ɗakin. Shikenan sai na ji ka, sai da safe. Ya ajiye tare da bajewa akan kujerar. Yana jinjina cikar burinsa na gina babban asibiti mai zaman kansa wanda babu irinsa akan faɗin ƙasar. Lokacin da Dr. Angela ta zo masa da zancen nan ya ji mutuwar jiki. Hasali ma ya cire rai da cikar burinsa. Haɗuwa da yaran nan marasa gata da galihu wanda mutane suka ƙi jini ya sauya mishi tunani. A ganinsa taimakonsa zai yarba su da duniyar da suke son baranta. Zaune take gefen gadon marasa lafiya, daga can gefe yayinta ne zaune akan kujera. Cikin salon muryarsa mai ban haushi a wurin ta yace, "Amina, ki sanar da ni yanda aka yi kika gano honorable." Cikin kwafa da takeici ta ce, "Yaya, mutanen cikin duniyar nan kaɗan ne masu tsoron Allah. Son duniya da mulki ya rufe wa kowa ido. Ina mamakin yadda suka manta ranar da mutuwa za ta riske su. Ina jinjina rashin godiya Allah su. A gani na babbar rahama ce ka tsinci kanka cikin cikakkiyar halitta wacce ba ta da naƙasu. Babu wani farin cikin da ya wuce wannan. Auren sa hakan ba komai ba ne. Gani suke kamar su suka zaɓi su zo duniya a hakan." Ƙarar fashe wani abu ne saka ta tsorata ita da shi. Wani sautin ƙaran ne ya kuma cika musu kunne. Da sauri Aminu ya yiwo kanta haɗe da buya a bayanta. Ita kanta a tsorace take. Wani sautin ne ya ƙara ruɗa musu dodon kunne. Zubewa ta yi auren tare da fashewa da azababban kuka mai tafasa zuciya. Na faɗa wa likita muddin honorable ya san ina wurin nan sai ya biyo sawuna. Na so kashe kaina abin ya faskara. Yanzu kuwa kashi na ya bushe. Gama Aminu ya riƙe mata hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, ina tare da ke har mutuwan mu. Ba zan bari su tafi da ke ba. Me ya saka zai bibiye ki? Amina, ka manta da abin da jinsa ba zai yi maka amfani ba. Na riga na zama ganima a wurinsa. Na sha wahalar duniya, a ƙarshe zan zame wa mutane masifa Aminu. Wasiya ta ga likita kamar yadda zai taimaka mana. A yi maka aiki, ka daure ka wayar da kan mutane akan halittar mu. Buri na a daina tsangwama kyara shagube da tsokanar irin mu. Wahalar da muka sha bana fata irin mu su ƙara shanta a nan gaba. Aminu, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi aure ka hayayyafa. Ka yi mana addu'a kai da zuri'arka. Wani irin gunjin kuka ya fara yi. Amina, kada ki yi min haka. Tare muka zo duniya da matsala iri ɗaya. Ke ce kika cece ni daga ƙungiyar 'yan luwaɗi da suka so ta ƙarfi da yaji su cusa ni cikin su. Ke ce uwata, ke ce ubana, ke ce kika fidda ni daga duk wata matsala. Ke ce mace mai halin maza, ni kuma namiji kasalalle. Idan kika tafi bani da wani gatan da zan iya yi wa kaina komai. Ki roƙi su su tafi da ni. Har abada Aminu ta katse cikin gunjin kuka, tana dukan goshinta da tafin hannunta. Shikenan za mu gushe ba tare da wani a cikin miya cika burinsa ba. Na so ganin fuskar mahaifiyarmu kafin in bar duniya. In kalle ta in jinjina ƙarfin halinta na barin mu a wannan duniya tun ba mu san kanmu ba. In roƙe ta gafara bakanta mata da haihuwar mu dai. In yi mata albishir mu ma ba mu san haka Allah ya yi mu ba. Dan Allah ka daure ka zama jajirtacce. Bango ƙofar ɗakin da suke ciki aka yi, hakan ta saka suka razana tare da rukunkume juna. Ki Amina, tashi mu je. Wata ga kausar murya wacce take cike da tsantsar rashin imani ta ba da umarni. Ihun Aminu ya cika ɗakin. Cikin hasala ɗaya daga cikin shaiɗanin mutanen da ya shigo, ya wanke Aminu da gigitaccen marin da sai da kansa ya bugu da ƙarfin gadon marasa lafiya. Wata ji wuta ta wuce ta idansa, azaba haɗe da gigita ta saka ya ƙara sakin wani ihun. Cikin kuka Amina ta ƙara janyo sa jikinta, tana ƙara jijjiga shi, hannunta ta mauda nasa. Aminu, Aminu, ka taimaka ka cika mana burina, kada ka damu. Allah yana tare da bayinsa, ka je a yi maka aiki ka zama. A fusace wanda ya mara Aminin ya fusge ta daga jikin Aminin da sauri. Ganin an raba su da juna ya saka suka ƙara fashewa da kuka mai matuƙar ratsa zuciyar mai sauraron su. Duk irin ihun neman ɗaukin da suke yi babu wanda ya kawo musu ɗaukin, haka Aminu yana ji yana gani aka raba shi da Amina.
Kuka yake tare da Allah wadai da irin rayuwarsu mara fasali da tushe. Tafiyar muggan mutanen daidai da fitowar mutanen asibitin daga cikin ɗakunansu, cikin su har da likitoci, suka yi kansa ca suna tambayarsa. Ya kalli yawansu, wanda ya raya a ransa tabbas da a ce sun kawo musu ɗauki, da za su iya wannan mutanen raunuka, wataƙila masu haɗa da ƙwatar Amina kuma su yi nasara. Babu wanda ya iya bawa amsar tambayarsa har suka gaji suka yi nasu wuri. Shi kam yana zaune, zuciyarsa na ƙuna tana kuma kitsa masa wasu abubuwan da yake ganin su ne kawai mafitarsa. Misalin ƙarfe 11 na dare ya ji motsin shigowa ɗakin, ko kaɗan bai razana ba. Dan fata ma yake mutanen da suka tafi da Amina su zo su haɗa da shi, ya huta da rayuwar duniya. Inna lillahi, Aminu, me ya faru ne? Likita ne ya shigo shi da wani ya tambaye sa, cike da tashin hankali. Ganin sa ya sa Aminu rushewa da guga. Sun tafi da Amina likita, ya faɗa muryarsa a shaƙi da kukan kunci. Inna lillahi, amma mutumin nan ya cika shege. To wallahi bai isa ba, duk yanda za a yi sai na tuna masa asiri. Likita ya faɗa cikin zallar baƙin ciki. Dr. Abbas, wani ne tafi da ita? Abokin sai tambaya cike da mamaki. Da da muka ba na faɗa maka wani ɗan siyasa Alhaji Mai Katifa na farautar yarinyar ba. Ban yi zaton zai iya turo 'yan iska hannan ba su tafi da ita. Dan Allah likita ka taimaka min ka dawo min da 'yar uwata. Ta sha wahala a rayuwarta, ita kaɗai ta rage mini, ita ce dukkan farin ciki na. Menene abin so a cutar da mu? Mu da ba mu kasance kowa ba, mu da muke da naƙasa iri-iri. Idan ba rashin tsoron Allah ba, ta yaya za ku saka mu a gaba da gori sannan ku hau farautar mu? Me yasa? Ku ba mu ji da abu ɗaya dan Allah dan Annabi. Surutai yake yana faɗin halin da suka tsinci kansu tun daga ƙuruciyarsa har zuwa girman su, ba su huta ba. Kawai dan sun kasance zabiya kuma mata maza. Tsakin takeici Dr. Abbas ya ja, kai wa Allah Aminu kai shiru. Kukan nan naka babu abin da zai ƙara, babu abin da zai rage. Likita, idan ban yi kuka ba me zan yi? Ka faɗa mani me zan yi? Kuka ya zama dole dakta. Gyaɗa kansa yi. Kada ka tafi ko ina, ka zauna a nan. Sista ɗinka kuma zan san abin yi, insha Allah za ta dawo. Sannan za ku tafi gyaran halittar ku. Girgiza kai Aminu yayi da sauri. Na gode, Allah ya dawo min da ita lafiya, na gode. Ficewa Dr. Abbas yayi, ransa na suya. Dr. Ali, me kake ganin ya dace na yi akan yaran nan? Girgiza kansa Dr. Ali yayi. Kai maza ka tura shi kawai. Kada ma ka bari ya ɗauki dogon lokaci. To akan Honorable fa? Da mamaki Ali ya kalle shi, are you mad? Kada fa shigin san zuciyarka ya saka ka kamance kanka. Ina kai na Alhaji Sani mai katifa? Lalle kai babban hauka. Furzar da huci Dr. Abbas yayi, dan iskan mutum ya janyo mana babbar asara, shege kawai. Sai da na gama tsara komai nawa sannan ya rusa min tsari. Aje zuciya suka yi lokaci ɗaya. Duk irin zagin da take yi musu akan su faɗa mata inda za su kai ta, sun ki kula ta. Tana kuka tana mita tana shan alwashin kashe kanta akan ta aure Honorable. Haka suka kai ta wani gida suka jefar a tsakar gida, babu komai babu kowa. Suka rufe, bata sake jin ɗuriyarsa ba. Washe gari da safe ta ji motsin buɗe ƙofar, wani gansa mai ƙato ne ya shigo hannunsa riƙe da leda. San ba fara'a a fuskarsa, ya ajiye ledar ya fice. Bata kula ledar ba don ta sha alwashin yunwa ta kashe ta. Da ta auri mutumin da yake son yin tsafi da sassan jikinta don kawai ya mallaki garin nan. Tana nan zaune ta ji buɗewar ƙofa. Bata ɗago kai ba, ƙamshin turarensa ya bayyana shi ne. Kai ne azzalimi da kanka, Allah ya isa tsakanina da kai. Ta faɗa da haki tana kallon shi. Ba da yayi, baki da kunya ko? Zan koya miki hankali. Kafin ya karasa ta kukan kura ta ca kuma babbar rigarsa, duk iya ƙoƙarinsa na kwacewa ya kasa. Dan ta ne shi tana kai masa naushi da dukan hannuwanta cikin matuƙar zafin nama. Da babban murya ya kira yaransa suka shigo tare da fusge ta a jikinsa. Ku koya mata hankali, Alhaji ya faɗa yana hakin wahala. Duka hannu da ƙafa suka yi mata lilis. Da tana iya karewa har ta kai nata, amma da ke sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, haka suka yi mata duka. Suka bar ta a nan kwance tana kuka da ihun azaba. Kanta Alhaji ya tsaya. Amina, dan Allah idan ba son kai ba, ta yaya za a ce namiji kamar ni da aurenki? Mahaukaciya ce ke, zan aure ki ne kawai don cikar burina da kuma ɗaukar fansa akan al'ummar jihata da ƙasar ma gaba ɗayanta. Shi kuma Mati zai gane ya ci amanata, dan na so a nemo mini shine yanke masa hukuncin sa na kisa. Dukan da ta ci ya ci ce bakinta ya mutu, amma da ke zuciyarta a soye take da kuma rashin tsoronta, ya saka ta kwashe da dariya. Ita kanta bata san dalilin da ya saka ta yi dariyar ba. Ta san dai tabbas yau miki dariya na soya masa rai. Ai ka riga ka bar gini ta ranza ne. Aka ce maka ni ma ban yi nawa shirin ba? Kifi na ganin ka mai katon tumbi. Ka jira ka gani zaka sha mamaki me zai faru. Da ce ya san halin Amina na kuri da cika baki, da ba zai damu ba. Haka da yake cikakken ɗan siyasa, dan yaudara da ƙarya da ta masa lullubi akan dukkan kalamansa, sai da hankalinsa ya tashi. Tabbas dukkan rashin gaskiyarsa a ɓoye suke, baya ƙaunar yin abin da zai zubar masa da ƙimarsa. Yana matuƙar taka tsantsan. Yanayinsa ta kalla ta san tabbas ya tsorata. Ka zuba ido ka gani. Ina mai tabbatar maka abin da baka taɓa tsammani ba zai faru. Rayuwarka a yanzu tana kan lilo.
In ma ka ɗore da yi ko ka faɗo. Dare shi mai, tunanin ki ni ƙaramin mutum ne? Ya girgiza kai cike da ji da kai. Bana yin komai sai da lissafi. Ni ma zan baki albishir nake zuba ido ki gani. Ya faɗa yana dariyar, wacce ya tabbatar da ta ƙarfin hali ce. Ita ma dariyar ta kwashe da ita, wacce ta yi imanin ta tsoro ce. Ita da shi sun tsorata da kalaman juna. Ina jin kamati. Ya rasa ma yi cikin ladabi, yallaɓai, kamar dai na saba kawo maka manya-manyan al'amuran da suka shafi ubangidana. Yau ma tafi nake da wani babban al'amari. Babban mutumin da ke zaune kan lintsime mai kyakkyawar kujera, fari tas mai farin gemu. Kana kallon shi zaka tabbata a da ya zuba kyau. Don ko a yanzu da tsufa suka rufa masa, kyawunsa bai gushe ba. Kwalin taba sigari ya janyo, ya buɗe ya kunna. Tun ɗazu na baka dama ka faɗa ka tsaya kana noƙe-noƙe. Cin yadda da kai ya kwashe komai ya faɗa masa, har da cin amanarsa da yi, da abin da yake sanyi akan Zabiya. Yana kuma da tabbacin tabbas idan aka yi asirin nan, dole ne jama'a su ƙaunace shi. Furzar da hayakin sigarin yallaɓai yayi ya kwashe da dariya. Idan har na ce mai katifa baya bani dariya, na yi ƙarya. Shi gaba ɗayansa ba shi da lissafi. Ta yaya za ka ɗauki mace a cikin unguwa cikin gari? Idan ma san Zabiya kake, ka fita can wani state ma gaba ɗaya. Ka je wata uwa duniya ka samu ko guda 10 ne kai abin da za ka yi da su. Ita fa rayuwa sai ka iya da kyau kake samun riba. Yanzu a matsayinka na direban sa, me yasa nake alaka da kai? Duk wani babban ɗan siyasa ina da babban hanyar da nake jin komai nasa, dukkansu a tafin hannuna suke. Ba haka nake zaune ba. Na gode Mati, kuma tabbas mun hango nasarar tashi tuntuni, amma sakacinsa ya janyo masa. Yanzu nan zan kira gwamna na sanar da shi a tura masa manya-manyan 'yan sanda da sojoji. Sannan za mu yi amfani da kai wurin yaɗa abin a midiya da sauran kafafen yaɗa labarai. Ina son wannan ya zama kamar gargaɗi akan ire-irensa masu ƙoƙarin shigan mana hanci da ƙudindini. Zare ido Mati yayi, amma yallaɓai ni dai babu inda za a tura ni ko? Dan nan ne kawai mu ɓuya ta. Ina fita Alhaji zai saka a kama ni kuma kashe ni zai yi. Murmushi yayi. Kana zaune a nan babu inda za ka je. Ana kama shi zan saka a wuce da kai can herkwata a yi maka tambayoyi, ka amsa su da kyau. Ajiyar zuciya Mati yayi. Yallaɓai, amma ina da kaso mai tsoka ko? Kwashewa da dariya yallaɓai yayi. Mati, idan ka idan kuɗi ne. Kuma ba fansa ka ɗauka a kansa ba ne? Girgiza kansa yayi, haka ne yallaɓai. Kada ka damu, muna tare, kuma dole zan baka wani abu mai tsoka. Dan da masu biyan da suke ta yunƙurin ganin bayan mu a siyasa nake son ganin ƙarshen su. Kuma gashi cikin sauƙi na samu. Ai kaga dole ne maka wani abu. Yallaɓai Ahmad Yusuf Zango shahararren ɗan siyasa ne da al'umma ke matuƙar so, ya riƙe manya-manyan mukamai a ƙasa. A yanzu kuma shine kamar bango majinginar jam'iyyarsa. Cikakken ɗan siyasa ne da sanin kan al'umma, ya kuma iya musu da zantukan da suke so. Muddin Yallaɓai Ahmad Zango ya ce a zaɓe ka, to ko jama'a za su zaɓe ka saboda san da suke yi masa. A fili cikakken mutum ne mai haiba da san jama'a, a ɓoye kuma munafiki ne da bin diddigin mutane. Duk wani ɗan siyasa da ke zaune a cikin garinsa yana da yaro a cikin yaransa da yake kawo masa zancen kowane iri ne, cike da sirrin gida da harkar biye-biyen bokaye da suke yi. Babban burin Yallaɓai Zango ya mulki kowa, ya kuma samu don yana zaune cikin gidansa yake ba da umarni kala-kala, tun daga kan gwamna har shugaban ƙasan ma da kansa, don su suka yi ƙullaƙullar da suka yi ci zaɓe. Mati ya yanke shawarar dole ya sanar da shi hakan don tsira da ransa. Duk da ada kafin ya gano Honorable na cutar da shi, bai yi tunanin sanar da shi Zangon ba, sai da ta kwaɓe ne Musa don ya taimaka masa ya tseratar da rayuwarsa. A ranar abubuwa da yawa sun faru, an kama babban ɗan siyasan na Alhaji Sani Mai Katifa da abokinsa ɗan ƙasar Tanzania da ya zo da zuma yi masa asirin da zai mulki jiha har ma da ƙasa baki ɗaya. Wannan sanarwa ta tsorata al'umma. Nan da nan saƙo ta zagayawa musamman social media don wani ɗan unguwarsa Amina. Hada na ɗan murya na bada labarin rayuwar Amina da Aminu mai cike da ƙalubale iri-iri. Ciki har da hotonsa aka yi ta yaɗawa da muryar mutumin. Mutane na ta ta'ajibi da tsinewa Mai Katifa da kuma tsananin tausayin 'yan biyu. Cikin lokaci kalilan zance ya karaɗe duniya ta hanyar social media. A cikin gidan da Honorable ya saka a kulle Amina, a nan aka same shi don Mati ya tabbatar da nan za a tarar da shi. Har bokan da Amina, dan nan ne wurin ɓoye duk wani abu mai muhimmanci a wajensa. Amina ta sha tambayoyi don sai da ta gaji da amsawa. Bayan bidiyo da aka yi mata tana ba da labarin duk wani abubuwan da boka ke yi mata da kuma alwashin da Honorable ya sha akan dole ya aure ta saboda yana son cin mulki da ƙarfi da yaji. Kamar da wasa, Amina ji labarin a bakin Habu da ya zo asibitin don su basu ma san an sace Amina ba, saboda likita ya hana shi fita. Dan bai sanya nesa da shi saboda yana ganin sa a babbar kadara wacce ita kaɗai ce za ta azurta shi da abin da yake matuƙar burin ya mallaka. Aminu, me yasa ba kuma yadda mu yan uwanku ba? Ashe abin da ya faru da Amina kenan? Banza Aminu yayi masa, dan shi yanzu babu wani mutum da yake gani da kima sai likita da ke ƙoƙarin taimakon su. Da baka faɗa sai yayi. Aminu, ka kwantar da hankalinka. Amina yanzu haka tana hirkwata 'yan sanda. Mu je can mu taho da ita. Zumbur Aminu ya miƙe jikinsa na karkarwa. Ya aka ka sani? Zance ya riga ya gama gari Aminu.
Na yi mamaki da na ga baka san komai ba. Nan ya kwashe komai ya faɗa masa. Tsalle Aminu ya tare da fashewa da kuka. Kallon Shabu yayi kamar ya zubar da kwalla. Gaskiya suna ɗaya daga cikin waɗanda suka rusa rayuwa Amina da Aminu. Musamman mahaifiyarsa da tashi mahaifiyar. Mu je Habu na ga Amina ta. Ina rufe baki Malam Musa ya shigo ɗakin, hankalinsa a tashe. Ganin sai saka Aminu yin murmushi, idan sai ya ciko da kwalla. Baba, ai an ga Aminar. Yana faɗa hawaye na sako masa. Da sauri baba ya girgiza masa kai, kada kai kuka. Miwa Allah godiya da ya kuɓutar da ita. Gida kansa ya cike da gamsuwa. Mu je mu taho da ita, baba. Ko da suka je can, sai da suka daɗe ana ta yi musu tambayoyi. Dukan suka ba da amsa iyakar abin da suka sani akan Honorable. Sannan aka ba su Amina. Da sharaɗin dole za a neme ta kwana kusa don an shigar da ƙara kotu. Amina, wai za ka rayuwar mu za ta yi ta gararan ba? Daga wannan sai wannan? Amina ya tambaye ta cikin damuwa. Amina, sai haƙuri, ni yanzu duniyar nan ta ishe ni. Sai yanzu na fahimci dalilin da ya saka kwanakin baya kake son kashe kanka. Ta faɗa da dukkan gaskiyarta. Jingina kansa ya jikin bangon ɗakin. Amina, ban yi zaton wai Honorable zai aure ki wai dan yayi amfani da sassan jikin ki wurin cimma mugun nufinsa ba. Amma babu komai, tunda Allah ya saka yanzu zancen ya fasu. Babbar damuwa ta yanda yanzu muka zama kamar wasu taurari masu wutsiya. Aminu, yanzu zancen duniya ya daina ɗaga min hankali kuma. Sai ta yi na gaji. Ni yanzu kuma kawai ina jiran ta Allah ta kasance a kaina. Dan bayan hakan babu abin da zan iya. Cike da tausayawa kansa ya gida kai. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kai, wannan karan fa matan aure da ku nake. Da ku nake, da ku nake. Ko kin san wannan menene? To, wannan dai Septogel ne, amma ki zo mu sa labule. Ki ji dukkan bayanansa insha Allahu. Amma fa da matan aure nake, in kin san ke budurwa ce, kar ki mun magana. Matan auren nan da ku nake. Yawwa. Ana ta magana, Maman Sidra, ke kullum brace da fata, ke kullum wannan, babu na gyaran aure. To ga dai kayan gyaran aure kuna kallo. Na zo da ƙarfi na kuma wannan karan ga su nan.